الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta wace rana ce? Ranar Talata, wacce ta daidai da ranar 13 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 4 ga watan 4, 2023 miladiya, don ci gaba da majalisunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine majalisi na 13 a cikin wannan wata, shine kuma zai zama majalisi na 78 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 305 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 104, faɗin Allah ta'ala: wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Allah ta'ala ya ce: waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Wannan ayar muna cikin karatunta a jiya, mun karanta gaban farko, mun shiga ta biyu. Mun karanta faɗin Allah ta'ala: waltakum minkum ummatun, da muka ce wannan wawun ɗin wawun ne na atafi, an yi adafin ayar ne akan ayar da ta gabace ta. Sannan wannan lamun ɗin da ta haɗu da fi'ilin takun lamul amri ce. Aka ce wal takun, lallai ta kasance, minkum, daga cikinku. Muka ce min ɗin tana iya zama tab'idiyya, tana iya zama bayaniya. In mun ɗauke ta tab'idiyya, a samu wani ɓangare daga cikinku. In mun ɗauke ta bayaniya, ya kasance gaba ɗayanku ku kasance wato al'umma yad'una ila alkhairi, da suke yin kira zuwa ga alkhairi. Yad'una ila alkhairi, maka ce kira zuwa ga alkhairi ya ƙunshi zuwa ga alkhairin duniya da lahira, kira zuwa ga alkhairin duniya da kuma kira zuwa ga alkhairin lahira, wanda wannan kuma kowa zai iya wanda yake da kudura, kowa zai iya kira zuwa ga wani alkhairi. Da haka kowa zai kasance amirun ne, wato abin nan da'in ne ila alkhair. Domin idan ba za ka iya kira zuwa ga alkhairin lahira ba, to za ka iya kira zuwa ga wani alkhairi na duniya. To a samu mutane su riƙa yin kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, sannan su riƙa yin horo da kyakkyawa, suna hana mummuna. To wannan gabar ita ce muke cikinta a jiya, lokaci ya ainihin ƙure mana, wanda muka ce al'amuran kashi uku ne. Akwai da'awa, adda'awatu ila alkhairi, wanda wannan kira ne gamamme. In aka ce da'awa, gamammen kira ne wanda za a kira kowa da kowa. Za ka tashi ka ce a yi kaza, a yi kaza, ka yi horo da abubuwa masu kyau, ka hana abubuwa wanda suke marasa kyau, ka kwaɗaitar, ka tsoratar, amma kuma ba tare da ka ayyana wanda kake kira ba. Wanda shi ake cewa da'awa. Amma al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, zaka keɓanci wani ne ko wasu na musamman, zaka keɓance su da horo da kyakkyawa, ko wani ka keɓance shi ka hore shi da abin da yake mai kyau ne in kaga yana sakaci da shi, ko ka hane shi daga abin da yake mara kyau idan kaga yana aikata shi. Wannan shi ake cewa al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Sannan akwai abu na uku wanda shine taghyirul munkar, canza munkarin. Shine kai amfani da matsayinka ka canza wannan munkari, wanda wannan shi kuma shine abu na uku, wanda sai ga wanda yake da sulta, yake da ƙarfi, yake da iko na canzawa, sannan zai iya canzawa.
To muka ce wannan gabar da Allah ya ce wa ya'muruna, kalmar ya'muruna tana nuni zuwa ga cewa su masu umarnin suna magana ne da mutane ala washil isti'la, ta fuskar isti'la'i, la ala washil ulu, ba ta fuskar al'ulu ba. Malamai sun tattauna akan wato umarni. Idan aka samu umarni, shi umarni yana fa'idantar da talab ne, neman aiwatarwa, a neme ka da ka aiwatar da abu, shi aka ce wa umarni. To sai suke sa masa ƙaidan kuma umarnin ya zo ala washe isti'ila, ta fuskar isti'ila'i, ma'ana ta fuskar wanda yake sama da kai. Wasu kuma sukan ɗauke shi ala washhul ulu. To cewa ala washhul ulu ɗin, malamai sun kuskurantar da wannan, domin in aka ce al'ulu, ulu sifatul mutakallim ce, shi wanda zai yi umarnin ya zama ya fi ka ɗaukaka, dole ya zama ya fi ka ɗaukaka, sannan ya baka umarni, sannan a kira shi umarni. Amma idan aka ce ala washil isti'ila, to ba lalle wanda zai ba da umarnin ya zama ya fi ka ɗaukaka ba, amma ya zama magana da zai gaya maka magana ce wadda take maɗaukakiya, wadda ta zo daga sama, magana ce wadda ta zo daga wanda yake ya fi ka ɗaukaka. Sai ya zama isti'ila sifar maganar ce, ba sifar mai ba da umarnin ba. Amma ya ce ala washil ulu, sai ya zama a'a, shi wanda zai baka umarnin dole ya zama ya fi ka ɗaukaka. To sai malamai suka samu saɓani akan wannan. So Mu'tazila suka ce dole wanda zai baka umarni ya zama ya fi ka ɗaukaka, kamar uba zuwa ga ɗa, miji zuwa ga mata, shugaba zuwa ga mabiya, haka dole ya zama wanda zai ba da umarni har a kira abin umarni ya zama ya fi wanda yake ba wa umarnin ɗaukaka. Wasu kuma daga cikin malamai, wanda su ne jumhur na malamai, suka ce a'a, ba lallai ya zama ya fi shi ɗaukaka ba, amma dai ya zama ala washin isti'ila ne, maganar ta zo ne daga wanda yake sama da wanda ake ba wa umarnin, ya zama maganar sifar ta sifa ce maɗaukakiya, magana ce ta gaskiya wacce ta zo daga Allah ko manzansa ko kuma daga wani mai ɗaukaka, ko da mai ba da umarnin bai fi wanda yake ba wa umarnin ɗaukaka ba. Wasu kuma suka ce ma dole sai an samu biyun, sai an samu umarnin ya zo ala washil ulu wal isti'la, ya zama wanda zai ba da umarnin ya fi wanda yake ba wa umarnin ɗaukaka, sannan kuma maganar ita ma haka. Masu wannan ra'ayin daga cikin malamai akwai Ibn al-Qushairi, akwai Alqadi Abdul Wahab al-Maliki, wanda suna da wannan ra'ayin, duk da wannan ra'ayi ne mai rauni a wajen malamai. Akwai kuma waɗanda suka ce wa'annan sharuɗan ma guda biyu babu ko ɗaya a cikin umarni, babu ko ɗaya, ba maganar isti'la'i, ba maganar ulu, wanda da yawa daga cikin almutaakhirin akan wannan fahimtar suke. Suka ce saboda ga ayoyi nan da dama, ba na farko dai babu dalili a Qur'ani ko sunna da yake nuna dole umarni kafin a kira shi umarni ya zama ala washil ulu ko isti'la'i, suka ce babu dalili. Sannan kuma ga dalilai da suke nuna na ƙasa yana iya bawa na saman umarni. Suka kawo ayar kissar Fir'auna tare da masihirtansa, a inda yake gaya musu cewa Annabi Musa ya zo ne yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi, nufinsa ya fitar da ku daga ƙasarku da sihirinsa. Sai shi Fir'auna ya ce musu, to fama za ta amurun, wani umarni za ku bani? Kaga masihirtan ba su kai Fir'auna ɗaukaka ba, maganan su bata fita Fir'auna ɗaukaka ba, amma ya ce fama za ta amurun, wani umarni za ku bani? A matsayinsa na sarki, su kuma masihirta ƙasa da shi suke, in ya ce a yanka su, yanka su za a yi. Amma ya ce fama za ta amurun, wani umarni za ku bani? Ashe umarni yana iya zuwa daga ƙasa zuwa sama, ba dole ya zama ala washil istila ba. Suka ce kuma ga shedan nan, Allah yana cewa ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Ya isa daga nan. Allah ta'ala ya ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqra, shedan yana muku alƙawarin talauci, wa ya'murukum bil fahsha, kuma yana umurtan ku da alfasha. To kaga shedan bai fi dan adam ɗaukaka ba, bal ma kaskantacce ne a cikin halitta, tsinanne ne, la'ananne. To kuma gashi Allah ya ce yana baku umarni, wa ya'murukum bil fahsha. Ashe ba lalle umarni ya zo daga wanda yake ya fi ka ɗaukaka ba, kamar da wa'innan dalilan suka nuna. Da haka su a wajen wa'innan suka ce al'amru yadullu ala talab faqat, umarni yana nuni zuwa ga talab kawai, a neme ka kawai da aiwatarwa, a neme ka da ka aiwatar da wani abu, sawa'un wanda ya ba da umarnin na sama ne ko na ƙasa, wannan ba a lura da wannan. Matarka za ta iya baka umarni, ɗanka zai iya baka umarni da sauran abubuwa irin wannan.
Abubuwan da ya kama da haka. To wannan shine abubuwan da malamai suka tattauna dangance da wannan. Kenan da aka ce wa ya'muruna, ai ala washi an annani amir, za su bayar da umarni, su zo su ce maka ni na zo ne ta fuskar cewa ni mai ba da umarni ne kadai. Wal amiru bil khairi, shi kuma duk wanda yake yin umarni da alkhairi, to a'la martabatin min al ma'mur, zai zamo shine mafi ɗaukakar martaba daga wanda yake bawa umarni. Shi yasa suke cewa ala washul isti'la. Masu wannan ra'ayin shine ra'ayin jumhur. Wasu kuma suke ganin ba lalle ya zanto haka ba. To da Allah ya ce wa ya'muruna bil ma'ruf, kuma suna yin horo da abin da yake ma'ruf ne. Lafazin al ma'ruf shine kullu ma arafahu shar'u wa aqarrahu, shine duk abin da shari'a ya san da shi sannan ya tabbatar da shi, shi ake cewa ma'ruf. Duk abin da shari'a ta san da shi kuma ta tabbatar da shi, to wannan ya zama ma'ruf. Min al ibadati, na abin da ya shafi ibadodi fi'lan, da abubuwa da shari'a ta zo ta samu kuma ta tabbatar da su, bata hana su, bata kore su ba, ana ce wannan abin ma'ruf, abin da yake sananne a urfi, ma'ana sananne a shari'a. Domin bayan an ambaci wannan a gaba kuma aka ce wa yanhauna 'anil munkar, kuma wato wa ya'muruna bil ma'ruf, su riƙa yin horo da kyakkyawa, abin da yake ma'ruf ne, wa yanhauna 'anil munkar, kuma su riƙa yin hani da abin da yake munkar ne. Sai aka hada tsakaninsu. To sai ya zama al-murad bil ma'ruf, abin da ake nufi da al ma'ruf a nan kullu ma arafahu shar'u wa aqarrahu, shine duk abin da shari'a ya san da shi kuma ya tabbatar da shi, na abubuwan da ya shafi ibadodi da shari'a take yin umarni da su. Don haka umarni da tauhidi amrun ne bil ma'ruf, a umarce ka da tauhidi kadai ta Allah, wannan amrun ne bil ma'ruf. Umarni da bin aqidar as-salafus salih, wannan ma amrun ne bil ma'ruf. Umarni da yin sallah, a umarce ka da yin sallah, wannan shi ma amrun ne bil ma'ruf. Umarni da biyayya ga iyaye, wannan ma amrun ne bil ma'ruf, da sauran abubuwa irin wannan. Shine Allah ya ce wa ya'muruna bil ma'ruf, kuma su riƙa yin horo da abin da yake ma'ruf ne, wa yanhauna 'anil munkar, kuma su riƙa yin hani daga abin da yake munkar ne. Annahyu shine talabul kaffi an washi listi'la, wannan ra'ayin jumhur kenan. Shine talabul kaffi, neman kamewa, mutum ya neme ka daga kame daga aikata wani abu da kake yi, ala wajhil isti'la, da kuma ta fuskar wanda abin na isti'la'i, wato maganar da take madaukakiya, ala wajhil isti'la, daga ta fuskar maganar da take madaukakiya, a gaya maka maganar da ta zo maka daga wanda yake maɗaukaki a kanka, a gaya maka maganar Allah ko maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko fatawar wasu malamai akan cewa ka daina yawan nan abin ba kyau, ga dalili. To wannan shi ake cewa me? Shi ake cewa annahyu, hani. Kenan su wa'annan da Allah ya ce a same su a cikin mutane, ko kuma mutane su kasance masu yin irin wannan aikin, aikin da za su riƙa yi shine an yakuffu, an ya'muru nasa an yakuffu, ko an yanhauna nasa an yakuffu anil munkar, su riƙa hana wa mutane, wato su riƙa hana mutane ko su riƙa umurtar mutane su riƙa kamewa daga aikata munkari. Ma'ana yatlubuna minan nasi an yakuffu anil munkar, su riƙa nema daga mutane, talab, ba a ce masa umarni, shi hani ba a ce masa umarni, amma ana ce masa talab. A riƙa nema daga mutane an ya kuffu anil munkar, su kame kansu daga aikata munkari. Wannan ana ce masa annahyu anil munkar. Shi kuma al munkar shine ma ankarahu shar, shine abin da shari'a ta yi inkarinsa, abin da shari'a ta yi inkarinsa min al a'mali wal akhlaq, na abin da ya shafi ayyuka da ɗabi'u, shari'a ta abin nan ta kyamace su, ta yi inkarin su, wannan shi ake cewa munkari. Don haka zina munkar ne, sata munkar ne, shan giya munkar ne, kisan kai munkar ne, ta'addanci ga ɗan uwanka ko ta'addanci wa mutane a cikin dukiyoyinsu ko mutuncinsu, duk wannan munkarat ne. To a samu wanda za su riƙa yin hani daga wa'innan munkarat kin. Da haka Allah ta'ala ya ce wa yanhauna 'anil munkar, kuma su riƙa hana abin da yake munkar ne, abin ƙi ne a shari'a. A nan sai mun fahimci wajabcin al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, wajabcin horo da kyakkyawa da kuma hana mummuna. Ina dalili? Saboda faɗin Allah ta'ala wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, Kuma su riƙa yin horo da kyakkyawa, suna hana abin da yake munkari ne. Sai dai abin tambaya, shin wannan wajabcin wajibu kifaya ne ko kuma wajibu ainin ne? Ko ka ce fardu kifaya ne ko kuma fardu ainin? To za a gina wannan akan min ɗin nan da ta gabata, waltakum minkum. Za a gina hukuncin akan meye matsayin min ɗin, shin tabi'idiyya ce ko bayaniya? Ga wanda suka ɗauke ta tabi'idiyya, sai ya zama fardu kifaya ne kenan, idan wasu sun yi to za su ɗauke wa sauran. Ga wanda suka ɗauke ta bayaniya, sai ya zama kuma fardu ainin ne akan kowa ya riƙa yin horo da kyakkyawa, yana hana mummuna. To ko shakka babu, idan muka ga abin da yake munkari ne, to wajibi ne akan mu yi inkarin wannan munkarin ko mu yi hani game da aikata shi. Sai dai baya wajaba akan kowanne daga cikin ɗaiɗaikun mutane ya hana munkari wanda yake muayyani, wani munkari ayyananne. Misali, da a ce wani zai zo yana gibar wani a gabanmu, mu 10 a zaune, sai wani ya zo yana gibar wani a cikinmu, shin dole mu duka sai mun hana shi wannan gibar? Ko kuma idan mutum ɗaya ya ce wani ka ji tsoron Allah, giba ba kyau, kaza kaza kaza, sai ya zamo ya kame ya daina, ya nemi gafaran Allah, ya wadatar? Ko kuma dole kowa sai ya faɗa, kowa sai ya yi? Ba dole sai kowa ya yi ba. Idan mutum ɗaya ya ce masa ba kyau ya daina, shikenan an samu abin da ake buƙata, ya ɗauke ba sauran. Ba kowa sai ya ce wani ka ji tsoron Allah, shi ma wancan wani ka ji tsoron Allah, ta da ni na ce wancan ya ce ya gamsu, amma a ce kai in baka ce ba ka yi laifi, ba za a faɗi haka ba. Amma da a ce wani zai hane shi sai ya ƙi hannuwa, to wajibi ne sauran su ma su kasance tare da wannan na farkon. Idan wani ya ce wane wannan abin da kake cin naman mutane ne kuma ba kyau, Allah ya hana, sai ya ƙi hannuwa ya ce ƙyale mu, ai abin da yake yi ne muke faɗa, ai kaza kaza, irin borin kunya ɗin nan, naɗe tabarman kunya da hauka. To wajibi ne akan mu guda 10 da muke tare da shi mu ƙarfafi wannan, mu ce mashi eh, abin da wani ya faɗa gaskiya ne, giba ba kyau, haramun ne, kaza kaza. Wancan ma ya faɗa, wancan ma. Da a ce ba zai gamsu ba sai mu duka 10 mun faɗa, to ya zama dole duka 10 mu goyi bayan wannan, mu tabbatar masa da cewa giba ba kyau, ya daina. To amma yau mutane sai suka kasance akasin haka. Idan ana tare da mutane sai wani ya aikata munkari, kamar yana gibar wani, sai wani ya masa magana ya ce wani ka daina, ba kyau, giba ne. Sauran duka sai su kware masa baya, duk sai su kware masa baya. Da ya makale masa ya ce kai dama haka kake, kaza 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 kaza, sai wani shi ma ce ai dama wane shiga shar ba shanu gare shi, ai duk sai su kware masa baya. To wannan babban laifi ne, kuma ana jin tsoron masu aikata irin wannan Allah ya shafe zukatansu, domin sun tabar da wanda ya wajaba a taimake shi, wanda wannan hadari ne mai girma. Sun tabar da wanda ya wajaba a taimake shi. Haka al'amarinmu yake. Shi yasa mutane suke jin tsoron hana munkari. Kana kallo wani yana aikata munkari, ba za ka iya masa magana ba, dan in kai magana sai a barka da abin kai kadai, kowa sai ya kware maka baya, sai a barka da abin kai kadai. Shi wancan bai gamsu ba sai ya ɗauki hushi da kai, ya kama faɗa da kai, sauran kuma duk sai su kware maka baya. To duk wa'annan ana jin tsoron Allah ya shafe zukatansu, domin sun goyi bayan mai laifi, alhali ga wanda ya kamata a taimake shi. Kamata ya su taru su goya ma wannan baya cewa eh, abin da kai ɗin na wani kuskure ne, da kai haƙuri, amma abin da kai ba daidai ba ne, abin da wani ya faɗa gaskiya ne, Allah ya hana, ga aya ga hadisi. Wannan shine abin da ya wajaba. To in ana haka kaga wani ba zai ji tsoron canza munkari ba in ya gani. Amma in ya zama ba a haka, sai ga mutum yana kallon munkari amma yana jin tsoron ya magana a kware masa baya, wanda wannan ba daidai ba ne. Sannan ana nuna mana cewa dole ne a samu ilimi, ko kuma akwai zaburarwa game da yin ilimi kafin horo da kyakkyawa da kuma hana mummuna. Dole sai da ilimi, don ba zai taɓa yiwuwa ba ka kira mutane zuwa ga alkhairi alhali kai baka san alkhairin ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba ka umarci mutane da abin da yake ma'aruf ne alhali kai baka san ma'aruf ɗin ba. Wanda bai san ma'aruf ba, ba zai kira zuwa gare shi ba. Ba zai yi ka hanawa mutane aikata munkari ba alhali kai baka san munkarin ba. Ashe dole ne me a samu ilimi kafin amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Wanda shi ke nuna maka kuskuren yan wasan kwaikwayo ɗin nan na Hausa da suke wasan kwaikwayo, Sai su shigo da matsala ta addini a cikin wasan kwaikwayo, sai su ta ƙoƙarin jawo aya da jan hadisi. Ita ayar ba a ja ta daidai ba, kuma a tashi fassara ba a fassara ta daidai ba, kuma abin da ayar take nufi daban, kuma su abin da suke magana akan sa daban. Saboda jahilai ne, ba su san addini ba, ba su san addini ba. Sai a ce kuma za a yi wato wata dirama, wani wasan kwaikwayo, wani tiyatar, amma kuma ana son a shigo da addini ciki. To sai ku nemo malamai wanda suka san addinin, amma kai ba malami ba, a sa maka aya a baki, sai ayi kwana 3 ana koya mutum ayan nan, saboda za a bi ta kan shi, shi ake son ya ja ayar. Sai ayi kwana 3 ana koya mashi, ya kasa riƙe ta. Amma shi zai fito a matsayin malami, yana ja tana jan shi, ya samu dai ya kai ana yankewa. Duk mo in ya faɗa sai an yanke kyamara, duk mo in ya faɗa sai an yanke, sai an yi kotu, sai an yanke. Yana faɗar guntu guntu ana yankewa, sana a je a jajjona. Ka ji ayar wani guntu, in mu an je wajen jona ma aka gabatar da wani abu gaba, ka ji an karanta ayar ba daidai ba. Haka suke yin al'amuran nasu, saboda sun shiga gonar da ba tasu ba. Dole sai da ilimi ake da'awa. Ba za ku ce ku yi da'awa ba, ba ku da ilimi. Da'awa zuwa ga addini ba ku da ilimi. Ba za ku iya horo da kyakkyawa ku hana mummuna ba, ba tare da kuna da ilimi ba. Dole sai da ilimi. Haka mawaka, kwanan nan na ji malaman sunna suna ta kawo wata waƙa da su 'yan fina-finan suka yi, wata waƙa da suka yi kwanan nan, suna yaban annabi, amma kuma suna shigar da abubuwa na shirka a ciki, abubuwa da suka sabawa tauhidi, da sunan girmama annabi, da sunan yaban annabi, wanda shi kansa annabi in ya ji su a irin wannan taka musu burki zai. Annabin da aka ce masa masha Allahu wa shi'ita, ya taka burki, ya ce aj'altani lillahi niddan, in Allah ya so kai ma ka so, ya ce a'a, ya za ka mai da ni kishiya ga Allah? To amma su duk sun ɗauki komai sun mayar annabi shine zai baka, shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shine mai kaza. Duk a cikin waƙar tasu sun shigar da wato rububiyya ta Ubangiji, sun ɗauka sun miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma malamai da suka tashi suna magana, kuma sai ake tuhumar su da ba sa son manzon Allah, suna son su tauye darajar manzon Allah. Yanzu malamai ake kuskurantarwa, malamai fa ana goyon bayan mawaka wanda ba su san addini ba. Wani ko shi Nuhu, menene sunan shi, Nuhu Mummuni ne ko wane ne? Ali Nuhu, wanda su da suka jagoranci waƙar. Wanda wannan ko aya ba zai iya ja daidai ba, ko in ka tsare shi ka ce maka Fatiha mai rai ba zai iya ba. Amma kuma shi ake goyawa baya akan yayi daidai, ake kuskurantar da malaman da suka tashi suna nuna kuskuren waƙar da aka yi. Waƙa sai da ilimi ake yaban annabi, sai da ilimi, sai kana da ilimin tauhidi, kana ka san mai matsayin manzon Allah ma, sannan ka iya wa annabi sallallahu alaihi wasallam yabo wanda ya dace. Shi yasa ya ce la tuturuni kama ataratan nasara ibn maryam, kar ku wuce gona da iri wajen yabona. La tuturuni, kar ku wuce gona da iri wajen yabona kamar yadda nasara suka wuce gona da iri wajen yabon annabi Isa dan Maryam. Annabi ya ta hanawa, don sai ka san ka'idar, ka san ka'idar waƙe, ka san matsayin manzon Allah, ka san tauhidi, ka san aqida, sannan ka iya waƙar da ta dace. To haka malamai da suke kafa kujerar malanta alhali kuma ba su da ilimin addinin, su yi ta wahalar da mutane ba tare da ilimi, su za su yi da'awa ko za su yi amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Maimakon su yi amru bil ma'ruf sai su yi al'amru bil munkar, maimakon su yi annahyu anil munkar sai su yi mai, sai su yi al'amru bil munkar, sai abin ya tafi akasi. Yanzu ka kalli mutane da suke shan wahala a cikin wannan watan, da Allah ka je ƙauye ka gani yadda malamai suke shan wahala. Wani a ce in yana azumi ba zai haɗi yawu ba, ba haɗiyar yawu, mai azumi ba haɗiyar yawu, mai azumi ba zai shafa mai ba, mai azumi ba zai yi wanka ba, ba zai shafa turare ba, ba zai kwankwale kunnensa ba, ba zai sa kwalli ba, ba zai yi kaza ba. Kaga mutum kafin rana ta faɗi kamar ya mutu. To ka wuni baka haɗi yawu ba, ba sai mutuwa ba. An hana haɗiyar yawu, kuma duk malamai ne suke ba su fatawa ba a yi. Haka wannan ba malamai ba ne, jahilai ne. Da'awa sai da ilimi, al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar dole sai da ilimi. Da haka za mu fahimta daga wannan ayar mai daraja, a cikinta akwai zaburarwa zuwa ga ilimi, domin ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Da'awa muka ce wajibi ne, al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar wajibi ne. To kuma ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun, abin da wajibi baya tabbata sai da shi, shi ma ya zama wajibi. An gane? Tunda da'awa ba za ta tabbata ba sai da ilimi, to ilimin ma ya zama mai, shi ma ya zama wajibi.
To, saboda kasancewar ayar tana magana ne akan da'awa, al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, sai ku yi haƙuri, yau abin namu ne, abu namu maganin akwabe mu. Don haka aikin mu shine da'awa, kuma ga mu mun zo kan ayar da take zaburarwa, take bayani, take nuna wajabcin da'awa. Don haka wannan fage dole za mu faɗaɗa, dole za mu faɗaɗa bayani a daidai wannan gabar, da in mun wuce ba dole mu sake samun wata dama irin wannan ba. Da haka za mu fara da bayani akan da'awa, za mu fara kuma da sharuɗanta, za mu fara da sharuɗan da'awa, sharuɗan al'amur bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Sharaɗi ne a wajen horo da kyakkyawa da hana munkari. Bayan sharaɗin da muka ambata a jiya, kar ku manta jiya na ambaci sharaɗi guda ɗaya, wanda watakila inda zan ajiye wasu 'yan kuɗi na in ce wani ya tuno shi, da kyar wani zai tuno shi. Jiya na faɗi, ban kira shi da suna sharaɗi ba, amma kuma na ambace shi jiya. Zan ba ku satar amsa, har na ce za mu hararo shi a cikin ayar, za mu hararo wannan abu. Ba wanda ya tuno? A kowanne dankali ne kenan. Akwai sharaɗin farko shine ikhlasi. Jiya na ambace shi, da ce a cikin faɗin Allah ta'ala tad'una ila alkhairi, muna hararo ikhlasi, muna hararo me? Ikhlasi, wanda sharaɗi ne a cikin kowace ibada, haka kuma sharaɗi ne a cikin abin da ya shafi da'awa, al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Sharaɗi ne a samu me? A samu ikhlasi. Saboda Allah ya ce yad'una ila alkhairi, wanda za su riƙa kira zuwa ga alkhairi. Muka bayyana wajabcin ikhlasi a wajen kira zuwa ga alkhairi, a wajen amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Har nace ba ka riƙa kira zuwa ga kanka ba, har nace ba ka riƙa kira zuwa ga kanka ba. Har na faɗi alamomin mai kira zuwa ga alkhairi da kuma mai kira zuwa ga kansa. Yace ga wasu alamomi da in ka ga mutum da su, to zuwa ga kansa yake kira, ba zuwa ga alkhairi ba. Wannan shine sharaɗin farko. Sharaɗi na biyu shine al-ilmu bil shar'i wal ilmu bil hal. Ilimi game da shari'a, wanda duk zai yi wannan aikin sai yana da ilimin shari'a, sannan kuma sai yana da ilimi game da hali, halin wanda zai kira. Ilimin shari'a shi da ya san cewa wannan abin da zai yi umarni da shi, Allah ne ya yi umarni da wannan abu ne daga Allah, abu ne daga manzon Allah. Amma idan mutum bai san cewa wannan abin da zai yi umarni da shi daga Allah yake ko ba daga Allah yake ba, daga manzon Allah yake ko ba daga manzon Allah yake, ba ya da tabbas, ba ya da ilimi akan wannan, to ba zai kira zuwa gare shi ba, ba zai kira gare shi ba. Dole sai in ya san wannan abun lalle shari'a ne, abu ne da ya zo a shari'a, abu ne da ya zo daga Allah da manzansa, sannan zai bayar da umarni da shi. Domin Allah ta'ala yana cewa qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghy bighayri al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Suratul Araf ayat 33. Ce qul, ka ce, inna ma harrama rabbi al-fawahisha, kadai ubangijina ya haramta dangin alfasha ne, ma zahara minha wa ma batan, abinda ya bayyana daga gare ta da abinda ya buya, wal ithma wal baghy bighayri al-haqqi, Allah kuma ya hana dangin zunubi da zalunci ba bisa haƙi ba, wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi alaikum sultana, Allah kuma ya hana ku yi shirka da Allah akan abin da bai saukar da dalili akan sa ba, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, kuma Allah ya hana ku faɗi abu ku jingina wa Allah abin da ba ku da ilimi akan sa. Shine mahallu shahid. Ibn al-Qayyim yake cewa Allah ya faro da laifi mafi sauƙi, aka tike da laifi mafi girma. Aka fara da laifi su da dangin alfasha, aka biyo bayansa da albaghi, aka biyo baya da abin nan wanda wannan dangin kaba'ir ne, sannan aka biyo da wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi alaikum sultana, aka ambaci shirka, sannan aka ambaci alqawlu ala allahi bila ilm, wanda shine laifi mafi girma, fadar magana ka jingina wa Allah ba tare da ilimi ba. Domin duk wani laifi to sai ya biyo ta wannan. Duk wanda zai aikata wani laifi, sawa'un shirka ne ko kafirci, to yana jingina wa Allah abin da bai da ilimi a kansa ne. To Allah ya hana wannan, ashe dole sai da ilimi. Idan ka ce a yi kaza ko a bar kaza ko a zo a yi aiki da kaza, alhali ba ka da ilimi akan wannan abun, ka yi alƙawlu ala Allah bil ilm, wanda kuma wannan babban laifi ne. Allah kuma ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula.
ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Allah ya ce ka daina bin diddigin abin da baka da ilimi a kansa, domin ji da gani da zuciya dukkaninsu za a yi musu tambaya a ranar gobe kiyama. Abin da baka da ilimi a kansa, to ka daina bibiyarsa. Dole a samu ilimin shari'a kafin a fara da'awa, sannan kuma al'ilmu bil hal, a samu ilimi game da halin wanda za a kira. Wanda za ka kira ka ce masa wane ikaza, dole sai kana da tabbacin cewa abin nan da za ka sa shi, abin nan da za ka umurce shi, abu ne da ya bar shi baya aikata shi. Haka kuma kafin ka ce wane bari aikata kaza laifi ne, sai kana da tabbacin cewa yana aikata wannan laifin, sannan ka umarce shi. An gane wannan? Kafin ka ce yayi kaza, sai in ka tabbatar da baya yi. Kafin ka ce ya bar kaza, sai in ka tabbatar da yana yin wannan munkarin, sannan ka hana shi. Amma ka umarce shi da abin da yake ma'aruf ne ba tare da ka san yana yi ko ba yi ba, wannan bai dace ba. Domin in ka yi haka, ka bi diddigin abin da baka da ilimi a kansa. Haka da za ka hane shi game da abin da yake munkar ne, alhali baka san cewa yana yin sa ko baya yin sa ba, shi ba wannan kuskure ne. Yin hakan ka bi diddigin abin da baka da ilimi a kansa, wannan bai halatta ba. Misali, mutum ya shigo masallaci ya zauna, kai baka ga lokacin shigowar shi ba, sai dai kaga ya zauna, a baka san lokacin da ya shigo ba. Kaga ba za ka ce masa wane tashi kai raka'a biyu ba, sai ka tambaye shi. Umarni za ka bashi ka ce wane tashi kai raka'a biyu, ko kuma tambaye shi za ka yi, ka yi sallah ko ba kai ba? Wanne za ka yi daga ciki? Tambaye shi za ka yi. Haka manzan Allah ya yi. Manzan Allah yana huɗu ba, wani mutum ya shigo ya zauna, annabi sai ya ce ka yi sallah? Ya ce a'a, ban yi ba. Sai annabi ce qum fa salli, tashi ka yi sallah. Yana hudubar juma'a, bai umarce shi ba cewa tashi ka yi sallah, sai da ya tambaye shi don ya tabbatar da cewa bai yi ba din ba. To wannan haka ake buƙata. Ba za ka ce wane ka ji tsoron Allah, wallahi ka riƙa sallah, alhali baka san cewa ba na sallah ba. Wa ya gaya maka ba na sallah? Wannan misali akan aikata wato umarni da abin da yake ma'aruf kenan. Shi kuma misali game da abin da yake hani akan munkari, ba tare da ka san mutum baya wannan abun, wato yana aikata abun ko baya aikata ba. Misali, kawai ka tare mutum ka ce wani ka ji tsoron Allah ka daina zina, za a kwashe lafiya? Wa ya gaya maka yana zina? Ya aka wa da ka ji tsoron Allah, zina ba kyau, ka daina zina, wa ya gaya maka? Kaga rikici zai barke a nan kuma. Ko ka ga mutum yana tafiya tare da mata a gefensa, suna tafiya tare da mace, wallahi ka ji tsoron Allah, ina kai ina tafiya da mace? Ka sani matarsa ce, ko ka sani yar uwarsa ce, ko wata muharramarsa? Kaga ba za ka zo ka ce ka hana munkari ba ba tare da ka san cewa ko kana da tabbacin cewa munkar din ba ne. Ashe dole a samu ilimi game da halin wanda za ka kira, sai ka samu ilimi a kansa. Wanda za ka kira, wanda za ka ba umarni ko ka hane shi, sai ka kana da ilimi game da halinsa. Abin nan da za ka ce ya yi, ya zama ka tabbatar da cewa baya yi. Abin da za ka hana shi, ka tabbatar da cewa abu ne da yake yi, kana da tabbas, sannan ka hane shi. To haka kuma dole a samu ilimi na shari'a, dole a samu ilimi na shari'a. Akwai abin da yake yaɗuwa a tsakankanin mutane, wata ibara wadda suke cewa ya aziru ba'duna ba'dan fi makhtalafna fihi wa yu'inu ba'duna ba'dan fi mattafaqna fi abanna, ya aziru ba'duna ba'dan fi makhtalafna fihi wa yu'inu ba'duna ba'dan fi mattafaqna alayhi, ko wata ibara mai kama da haka, ko kuma da ta'awanu fi mattafaqna alayhi wa ya'ziru ba'duna ba'dan fi makhtalafna fihi. Duk ana faɗansa da ibaru, duka ma'anansu ɗaya ne. Ma'ana wai mu taimaki junanmu akan abin da muka haɗu a kansa, sannan mu yi wa junanmu uzuri akan abin da muka saba a cikinsa. To wannan ibarar malamai suna cewa wanda ya fara kawo ta shine wanda ake cewa Al-Hasanul Banna. Hasanul Banna wanda shine wanda ya assasa ƙungiyar Ikhwanul Muslimun wadda take Misra, yan Ikhwan kenan. Wasu kace shi ne wanda ya abin nan, shi ne wanda ya kirkiri wannan ka'idar. Wasu kuma suka ce Muhammad Rashid Rida ne, wanda Qardawi yake cewa da aka masa tambaya, ya ce Muhammad Rashid Rida wanda shi ne ya ajiye wannan ka'idar.
To shin wannan ka'idar tana da asali a shari'a? Shi Qardawin da aka yi masa tambaya ya yi ƙoƙarin ya sama mata asali, ya yi ƙoƙarin sama mata asali, da asalin bai tabbata ba. Asalin da ya ambata malamai ba su goyi baya akan wannan ba. Ya yi hujja da faɗin Allah ta'ala: wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir.
والذين كفروا بعضكم أولياء بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
بعضهم. Allah ya ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, ba'duhum awliya'u ba'd, sashen su mataimaka sashi ne, illa taf'alu, idan ku ba ku aikata hakan ba, takun fitnatun fil ardi, to za ta kasance fitina ce a cikin ƙasa, wa fasadun kabir, da kuma fasadi wanda yake mai girma. Sai ce kaga an ce kafirai suna haɗa kansu, da kafirin ba Yahudi, da kafirin ba Nasari, da kafirin ba Majusi, da mushrikai. Allah ya ce ba'duhum awliya'u ba'd, sashin su masoya sashi ne, suna haɗa kansu don su cimma gurinsu akan musulmi. Sai Allah ya ce illa taf'alu, kuma musulmi in ba ku yi haka ba, takun fitnatun fil ardi, to fitina ce za ta barke a ban ƙasa. Kenan dole musulmi su ma su haɗa kansu. An gane? Da ɗan Shi'a tunda ya ce shi musulmi ne, da ɗan ɗariƙa tunda ya ce shi musulmi ne, da mu'tazile, da ɗan Kala Ƙato, da Ahlus sunna salafi, duka suka ce za su haɗu su yi wa su abin nan su a ibarar, wato su taimaki junansu akan abin da suka yi ittifaki akai, su yi wa junansu uzuri. Shi wanda ya ce Abubakar radiyallahu anhu, wanda kuma ya ce Abubakar sai ya la'ance shi, sai a ce to su yi ma junansu uzuri akan wannan, a ci gaba da tafiya tare. Ya ce hujjar ita ce wannan ayar, duk da yana cewa a yayin tunkaran kafirai, ya ce lokacin da za a tunkari kafirai. Wannan ibaran sun fitar da ita ne lokacin da aka rusa daular Usmaniya ta Turkiya, ya zama Turawa sun zo sun mamaye su Misra da sauransu, suna mulkin mallaka. To shine suke neman ya za a yi dole a haɗa kai a yi gwagwarmaya don a ƙwace mulki daga hannun Turawa. To lokacin da suka ƙirƙiro wannan ibarar don su shajja'a mutane a haɗa kai tsakanin duk wani wanda yake da'awar musulunci don a tunkari Turawan mulkin mallaka. To bayan kuma abubuwan da suka faru sun faru, kuma ibaran sai aka ɗauke ta kuma aka ci gaba da amfani da ta wani ɓangare. To malamai irin su a Sheikh Usaimin alaihi rahmatullah, da aka masa tambaya akan wannan, yace wannan ibarar ghalatun ne, yace hadha ghalatun fil jumlatayn jami'an, yace wannan kuskure ne a cikin dukkan jumlolin guda biyu. Yace jumla ta farko da aka ce yu'ziru, wato ya'ziru ba'duna ba'dan fi ma ikhtalafna fihi, yace yayi daidai da abin da fuqaha suke cewa la inkara fi masail al-ijtihad, babu inkari a cikin mas'aloli na ijtihadi. Wannan ibara ce sananniya a wajen malaman fiqh. Yace to wannan maganar idan aka yi itlaqin ta, to ba magana bace sahihiya in aka sake ta ba a yi mata kaidi ba, domin abin da muka yi saɓani a ciki, idan har ya kasance gaskiya ne, wato idan har ya kasance gaskiya ce irin gaskiyar da bata bayyana, wato idan har ya kasance a gaskiyar da bayanin ta bai fito hili ba, bata bayyana ba irin bayyana da za a yi wa wanda ya saba mata uzuri, to ba za mu yi ma junanmu uzuri a kanta ba. Ma'ana akwai lokacin da gaskiya bayani zai zo da ya shafi addini, amma ba a samu wato bayani ya fito balo-balo ba, kowa ishtihadi yake yi, wannan ya yi ishtihadinsa, wannan ya yi ishtihadinsa, kuma ba wani wanda yake da hujja gamsasshiya yankakkiya, ba wani wanda yake da nassi sahihi sarihi akan mas'alar. Ko ya zama yana da nassi sahihi ba sarihi ba, ko sarihi ba sahihi ba, ko wani abu irin wannan, sai zama gaskiyar bata fito ba fitowa balo-balo. To a irin wannan za mu iya wa junanmu uzuri, domin kana da ra'ayi, ina da ra'ayi, kai ka gamsu da abu da fahimtar wane kaza, ko wane shi kuma wane ya fahimta da ya gamsu da fahimtar wane, ko kai ka gamsu da fahimtar ka, shi ma wancan ya gamsu da fahimtarsa. To nan ba za ka kushe shi ba, ba zai kushe ka ba, sai ku wa juna ku uzuri akan wannan. Amma idan gaskiyan ta fito balo-balo, ga nassi a kanta sahihi sarihi, ta fito balo-balo, kuma dilalar nassin tana nuni ƙarara zuwa ga wannan gaskiyar, to wanda duk ya saba ma wannan gaskiyar ba za a masa uzuri ba.
Ina fatan fahimta. Ba za a masa uzuri ba, za a taka masa burki. Shi yasa Ibn Uthaymin ya ce fahiya ala itlaqiha ghairu sahiha. Wannan ibara ta farko idan aka yi itlaqin ta, to bata inganta ba. Shine mu yi wa junan mu uzuri akan abin da muka saba wa juna. A'a, ya ce ibara ta biyu ita kuma da suka ce yu'inu ba'duna ba'dan fi ma ittafaqna fihi, sashin mu ya taimaki sashi a cikin abin da muka yi ittifaki a cikinsa. Shi ma ya ce wannan ibaran ba ingantacciyar ibara bace idan aka yi itlaqin ta. Yace domin idan muka yi ittifaki akan bata, shikenan sai mu taimaki junanmu akan bata. Idan muka yi ittifaki akan bata, sai mu taimaki junanmu akan bata? Baya halatta mu taimaki junanmu akan bata dan mun yi ittifaki akan sa. Bal wajibi ne mu hana wa junanmu aikata wannan bata. Da haka ita ma wannan ibarar idan aka yi itlaƙin ta, wato ainihin itlaƙin ta bai dace a yi itlaƙin ta ba, sai dai a sa mata kaidi. Shi yasa yake cewa la'alla wanda ya faɗi wannan ibarar abin da yake nufi da ya ce mattafaqna alaihi, mu yi wato junanmu abin nan, da ya ce mu taimaki junanmu akan abin da muka yi ittifaki a kai, yana nufin inda muka yi ittifaki a inda yake a gurin da yake ba bata ba, a gurin da yake bai saba wa shari'a ba. Yace la'alla wannan yake nufi. Wannan kamar yana nema masa uzuri ne. La'alla yana nufin wannan cewa mu taimaki junanmu a inda muka yi ittifaki, ittifakin da ba akan bata ba, ittifakin da ba akan abin da ya saba wa shari'a ba, to da muna iya taimakon junanmu akan wannan. Yace amma ita jumlan farko cewa mu yi wa junanmu uzuri, ya aziru ba'duna ba'dan fi ma ikhtalafna alaihi ko fihi, ya ce wannan ibarar ita ma itlaqin ta kuskure ne. Kuma an samu wasu mutane da suka shiga cikin ibarar wanda suke da karkatacciyar aƙida, suke da karkataccen manhaji, wanda su suke ganin kalmar musulunci kawai ta wadace su. To sai suka shiga cikin ibarar, sai suke cewa wajibi ne mu shiga ƙarƙashin rumfar musulunci gaba ɗaya, ko da ko muna da saɓanin aƙida, ko da ko muna da saɓanin fahimta. Inda muka yi ittifaki mu taimaka wa juna, inda muka saba mu yi wa junanmu uzuri, mu zauna tare, ko da a aƙida ne. Kamar da ba da misali ɗazu, wani yana zagin Abubakar, wani yana cewa radiyallahu anhu, kuma a ce a'a, su yi wa junansu uzuri akan wannan. Wannan kuskure ne, kuskure ne wannan. Za mu taimaki junanmu a cikin abin da muka yi ittifaki a kansa in gaskiya ne. Daman Allah ya gaya mana mu taimaki junanmu akan albirru wat taqwa, mu taimaki juna akan aikin alkhairi da kuma kiyaye dokokin Allah. To haka za mu yi wa junanmu uzuri a cikin abin da gaskiyar bata fito balo-balo ba, ba wanda yake da bayani kafi shafi, ba wani wanda yake da hujja bayyananniya, nassi sarihi sahihi sarihi, kowa ijtihadi yayi, kai ga fahimtarka, kai ga fahimtarka, nan sai mu wa junanmu uzuri. Sai ya zama la inkara fi masail al-ijtihad, sai ya zama an yarda da wannan ka'idar a nan. An gane wannan? Ashe a babin da'awa dole a kiyaye wannan. To masu waccan gurɓatacciyar aƙidar sai ka samu za su kafa ƙungiya, amma a cikin ƙungiyar zaka ga fasiki a ciki, ga wanda yake ya kwashe gemu ana tafiya da shi, ga mashayin giya mashayi ana tafiya da shi, ga mashayin taba ana tafiya da shi. Haka ƙungiyar Ikhwanul Muslimuna take, ƙungiyar 'yan Ikhwan haka take a yanzu, a wancan lokacin kuma har yanzu fahimtar su kenan, da mai aski gemu, da mai shan taba, da mai shan giya, da sufi, da ɗan shi'a. Shi yasa yake cewa tariqatuna ko salafiyatun sufiya, wata ibara da ya faɗa, wai su tafarkin su salafiyanci ne kuma sufanci. Kaji wani kwaɗo, salafiyatun sufiya. Abin da suke faɗa kenan, akwai salafanci, akwai sufanci, akwai kaza a ciki. Da haka su duk wannan kwashe-kwashen tare ake tafiya, da sufanci da shi'anci da tahawuni da sallah. Ƙungiyar Club des Jeunes Musulmans lokacin da aka kafa ta, a farkon kafa ta, akan haka suke tafiya, saboda wanda suka kafa ta 'yan boko ne galibi, ba a samu manya-manyan malamai a cikinsu ba wanda suke iya tace abubuwan da suke sun saba wa aƙida da manhaji. Sai daga baya aka yi ta kawo gyara, aka yi ta kawo gyara, aka yi ta kawo gyara. Kuma har yanzu yadda mun daidaita da su, duk inda aka ga wani abu na gyara da ya shafi aƙida, to mu faɗakar da su, kuma za su gyara.
To bisa haka muke tare da su. Duk inda muka ga wani kuskure da ya saba wa aqida ko manhaji, za mu ce nan a gyara, ya saba wa aqida, ya saba wa manhaji. In ba a gyara ba, to muna da damar mu ɗauki duk matakin da muka ga dama. To wanda ita ce ka'ida da muka tafiya akai. Da haka aka tafi, da haka aka tafi. Wannan ya zo da yan, saboda a karan farko ba ƙungiya ba ce, kawai club ne. A karan farko ba ƙungiya ba ce, club ne. Da haka kowa ya zo kawai dan a yi aiki, dan a aiki, a zo a gyara masallaci na, a zo a gyara makaranta na, a zo a gyara, ko ta yan bid'a ce a je a gyara, ko ta Ahlus sunna ce za a je a gyara. Kawai aiki za a yi dai, kawai ayyukan alkhairi. To daga baya da suka ga sun fi ƙarfi wajen sunna, to sauran yan bidiyoyin sai suka yi ta janyewa, suka yi ta janyewa. Yan ɗariƙun da yan wane da yan shi'ar da yan duk suka yi ta jajjanyewa da suka ga sun fi ƙarfi wajen sunna. To ƙarshe kuma har ƙungiyar suka dawo aka gina ta akan usul na sunna wanda suke tafiya akai bisa abin da muka sani. Don haka to kaga ashe wannan ibarar ta cewa a tafi a yi kwaɗo, a tafi da mai aƙida da maran aƙida da kaza, duk a tafi tare, inda muka dace muka yi ittifaki mu yi wa juna mu uzuri, abin nan mu taimaki juna, inda muka saba mu yi wa juna mu uzuri. Wannan ya saba wa manhajin da'awa wanda aka sani. Akwai jahilci a cikin wannan. To haka a muƙabilin wannan, shi kuma wanda yake cewa dole wanda za a tafi da shi sai waliyin Allah wanda yake tsabtatacce, wanda yake salamun qaulan min rabbir rahim, wanda in ka gan shi ba a samun shi da kuskure kamar mala'ika, to su kaɗai za a tafi da su. Shi ma wannan kuskure ne. Ina fata an gane. Ka ce sai wanda yake tsarkakakke fi kulli daqiqin wa jalil sannan a tafi da shi, ba haka ba ne. In ba haka ba, ba dan uwanmu ba ne, ba abokin tafiya ba ne. Wannan shi ma kuskure ne. Duk wanda yake tare da mu a aqida, yake tare da mu a manhaji, ya yadda wato kowace bid'a bata ce, a aqida yana tare da mu, a manhaji yana tare da mu, masdar talaqqi dinsa alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan uwanmu ne, za mu tafi tare da shi. Ko da mun same shi da wasu 'yan kurakurai, wasu kurakurai wanda ba su shafi aqida ba, to za mu tafi tare da shi, dan uwanmu ne, mu riƙa yi masa gyara, muna kiransa zuwa ga kyakkyawa, muna taka masa burki akan abin da yake na kurakurai don ya gyara. Amma sai a ce sai wanda ya zama tsabtatacce duka baya aikata kuskure ko guda, to shi kuma in aka yi haka sai ya zama kuma tafiyar ba za ta yi ba. Don haka dai wajibi ne a samu ilimi. In babu ilimi ne, to wanda zai ce dole sai mala'iku ne za a tafi da su, sai wanda suke tamkar mala'iku, so sai tafiyar ta ƙi yiwuwa. Kana aikata wani kuskure sai a ce to an cire ka, ba kai ba namu ba ne, kai ba salafi ba ne. Ana samun ka da wani dan kuskure ko wata zalla ko wani abu, shi ya ce an cire ka, kai ba salafi ba, ka fita. Tafiyar ba za ta yi haka ba, ba za ta yi ba a haka. To haka kuma idan aka ce duk kowane ya taho a tafi tare, shi ma tafiyan ba za ta yi ba. Shi yasa ake buƙatar me? Ilimi. Shi yasa ake buƙatar ilimi. To bayan an samu ilimi kuma sai a samu hikima. An fahimta? Ita hikiman sai ta yi tasiri ita kuma. Udu ila sabili rabbika bil hikmati.
Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan.
Rabbika ne, rabbika. Allah ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka cikin hikima da kuma wa'azi wanda yake mai kyau, a suratul Nahl aya ta 125. Dole a cikin irin tafiya ta da'awa ana buƙatar hikima. Wani lokacin zaka ga mutum cikin fushi saboda wasu matsaloli na waje da suka shafe shi, yana cikin damuwa, zuciyansa hatta maganganu da kuka saba yi yau da kullum irin na al'ada, raha da wasa, ba za ta iya ɗauka ba a wannan halin. Ko da wasa ka yi masa na raha, za ka ga ya ɓata fuska. To irin wannan idan ka ce za ka zo masa da wa'azi a wannan halin, ka ji tsoron Allah, ka yi kaza, ka yi kaza, ba za ku kwashe lafiya ba. Nan babu hikima ka zo masa da wa'azi a lokaci, ba hikima. Wani lokacin kuma za ka same shi jikinsa a sake, fuskansa a sake, yana cikin raha, yana cikin nishaɗi. To kaga nan za ka yi masa wa'azi, ka buga masa misalai har Allah ya shirye da shi.
Yasa wasu mutane suke kuskure, idan ka fuskanci wani yana cikin irin wancan halin na farko da muka ambata, sai ka ga ya maida maka martanin da baka ji daɗi ba, kuma sai kenan sai ka yi watsi da shi, sai ka yi watsi da shi. Ki ai na masa magana, ai ni da na mishi magana, ai riyajir ɗinsa babin nan martanin da ya maida min ban ji daɗi ba, to sai ka yi watsi da shi. To wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Irin wayannan al'amurra baya dacewa ga mutum ya yi hukunci akan wani da mujarradin kawai ya kira shi a karan farko bai karɓa ba, ka ci shi kenan ka yi watsi da shi. Mai yiwa lokacin da ka kira shi ɗin yana cikin wani hali da ba zai ma fahimce ka ba. To sai ka duba lokacin da ya dace, a lokacin da yake cikin yanayin da ya dace, sai ka kira shi zuwa ga gaskiya, sai ka ga Allah ya fahimtar da shi. Wannan yana cikin hikima. Wani zai iya tambaya kai ce wanne ya fi dacewa a fara da shi, kiran masu saɓo da muke tare da su a cikin gari, a cikin gida, ko kuma kiran kafirai daga waje, wanne ya fi dacewa? Idan mutum ya wannan tambayar sai ka ce amsar ita ce a fara da na gida, a fara da na kusa. Allah ya ce wa anzur ashiratakal aqrabin, ya ce waqfir janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Allah ya ce wa manzon Allah wa anzir ashiratakal aqrabin, ka yi gargaɗi ga danginka mafi kusa. Waqfir janahaka liman ittaba'aka minal mu'min, ka sassauto da fukafukanka ga waɗanda suka bi ka daga cikin masu imani. A suratul shu'ara daga aya ta 214 zuwa aya ta 215. Abin da yake shine wajibi shine a fara gyara halayya na cikin gida. Kai mai wa'azin, mai da'awar, ka fara gyara kanka, ka fara gyara kanka, ka gyaru, zama kana tafiya akan aƙida mai kyau da ɗabi'u masu kyau da mu'amala mai kyau da sauran abubuwa irin wannan, kuma a same ka kana aiwatar da abubuwa na ibada da ake buƙata. Kai ka gyaru tukunna, bayan wannan kuma sai ka yi ƙoƙarin gyara waninka. Shi yasa yana daga cikin hikima farawa da al'aula fal'aula, mura'atul aulawiyya, ana lura da al'aulawiyya, ka fara da kanka, sannan na kusa, dangi, iyali, kaza, gidanka ya gyaru, sannan makauta, sannan ka ci gaba da faɗaɗawa. Wannan ita ce hikima. Sai dai malamai suke cewa idan ya kasance a cikin gidan akwai masu da'awar tukuru, suna nan suna ta yi dare da rana, kai sai ka buƙaci ka fita waje ka kira kafirai, ka buƙaci ka fita waje ka kira majusawa zuwa ga musulunci, wannan babu laifi akan wannan. Amma gida bai gyaru ba, matsaloli ga sanan ko ina barjak, nan ba za ka tsallake ba ka ce za ka je can wani waje kuma da'awa, gyara gida. Amma idan cikin gidan akwai masu yi dare da rana, to alhamdulillah, to wannan ba laifi dan ka tsallaka ka kira kafirai zuwa ga musulunci, wannan kuma ba laifi ba ne. Wannan shine sharaɗin farko, ilimi. Sharaɗi na biyu shine Allah ya taghayyara al-munkar ila ma huwa ankaru minhu, kada munkarin ya canza ya tafi zuwa ga abin da ya fi shi zama munkari. Ka tafi canza munkari ka jawo abin da ya fi shi zama munkari. Wannan sharaɗi na biyu ko na uku ma, shi ne na uku. In mu hada da ikhlasi da ilimi, wannan shine na uku. Domin shi annahyu anil munkar yuradu bihi taqlilul munkar, hana munkari abin da ake nufi da shi rage munkarin da kankantar da munkarin da sa munkarin ya ragu. To idan ya kasance za a hana munkari, a ce a bar kaza na munkar, to kuma sai munkarin da ya fi shi girma ya rattabu akan wannan hanin, to nan ba za a hana wannan munkarin ba, a bar shi yafi. Mun gane ko? A bar wannan munkarin ya ci gaba da wanzuwa yafi. In dai har in an kawar da shi wanda zai maye gurbinsa ya fi shi girma, to gara a ban wancan na farkon. Da a ce ga wani mutum yana shan taba, mashayin taba ne, to mun tabbatar da cewa wannan in muka hana shi shan taba to zai koma shan giya, to sai mu bar shi ya ci gaba da me? Da shan tabarsa. Sai mu bar shi ya ci gaba da shan tabarsa, saboda mun san in mun hana shi wannan ƙaramin munkarin zai kai shi zuwa ga babba, to sai mu bar shi ya ci gaba da yin ƙaramin. Shi yasa ake ambatowa daga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ya shuɗe ta gaban wasu mutane na Tatar da shi da wani ɗalibinsa Tatar, suna shan giya. Ya bi ya wuce ta gabansu, ya kaɗa ya tafi, bai ce musu komai ba. An san kuma Ibn Taymiyyah ba iya ga munkari taka burki yake. Shi da sai almajirin ya tambaye shi, ya ce me yasa ba mu yi musu inkari ba? Sai ya ce da shi ha'ula ilau ankarna alaihim la zahabu yanhabuna amwalan nas wa yastahilluna hurumatihim fa yata'adda dararuhum.
Yace wa'innan in za mu hana su shan giyar nan, mu watse su, mu kore su, mu hana su shan giyar nan, to za su bazama ne su shiga cikin gari su yi ta ƙwace dukiyar mutane, su yi ta yi wa mutane kwacen dukiya, su yi ta halatta alfarmomin mutane. Yanzu sai ya zama laifin nasu, ta'addancin nasu ya bayi zuwa ga wani. Amma shan giyar su, amma shurbul khamr fa huwa ala anfusihim. Yace amma shan giyar su kaga laifin ya tsaya a kansu. To gara mu bar su akan wannan munkarin na shan giya da laifinsa zai takaita a kansu, su sha giya, su yi ta marisa, su yi makil, su faɗi kwakwance, ba abin da suke iya aiwatarwa. Wannan munkarin ya fi sauƙi a kan mu ce za mu hana su su shiga gari kuma su yi ta fashi suna ta'addanci da sauransu. Muna gane hikimar? Malamai suka ce wannan sharaɗin malamai sun samo shi ne daga ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allah adawan bighairi ilm. Ku daina zagin waɗanda suke kiran wani Allah, suke kiran kuma bayan Allah. In kuka yi hakan to za su zagi Allah ba tare da ilimi ba. A nan an hana wa musulmi su zagi gumakan kafirai, tare da cewa wa'annan gumakan sun cancanta a zage su. Sannan zagin wa'annan gumakan ƙurba ne, abu ne da zai ƙara kusantar da kai zuwa ga Allah, zagin wa'annan gumakan da nuna aibubukansu. Amma a yayin da ya kasance yin hakan wata mafsada da tafi hakan girma za ta rattabu a kansa, sai aka hana. An gane? Tare da cewa yin shiru akan zagin allolin mushrikai hukuncinsa munkari ne. A yi shiru ba a aibata allolin mushrikai, kamar yanzu a yi shiru ba a taɓa bid'a, ba a aibata bid'a da yan bid'a, a yi shiru a ƙyale su, ta ƙyale su su yi ta abinsu, munkari ne wannan. Sai fa in an ji tsoron in an taɓo su to akwai wani abu da zai iya faruwa wanda ya fi wannan, to lokacin ne za a ƙyale, lokacin ne za a ƙyale. Shiru akan allolin mushrikai ya zama ba a zagin su, ba a aibata su, hukuncin sa munkar ne. Amma za mu yi shiru akan wannan munkarin mafi sauƙi don mutum kuɗe munkari mafi girma, wanda shine mai zagin Allah, zai janyo su zagi Allah. Kidan wannan sharaɗin shi ma dole ana buƙatarsa, ana buƙatar lura da shi a cikin da'awa. Sai dai kamar da Ibn Ashur yake cewa a cikin tafsirinsa, baya dacewa mu riƙi wannan sharaɗin a matsayin wasila da za mu daina kuma da'awa akan wannan sharaɗin. Ya ce akwai wanda suka riƙi wannan sharaɗin a matsayin shi ne makamansu, ba sa da'awa, ba sa horo da kyakkyawa, ba sa hana mummuna. Kana taɓa su sai ce a'a, kan mu janyo munkarin da ya fi wannan. Ibn Ashur ya ce wannan kuskure ne. Dole ka samu yaƙini akan cewa in ka canza munkarin nan, wanda zai maye gurbinsa ya fi shi girma, sai in kana da yaƙini. Amma in dai zato kawai kake yi, to wannan kada ya hana ka amru bil ma'ruf da nahyu anil munkar, kar ya hana ka yin wannan. Sai in kana da tabbaci, kana da yaƙini akan cewa in ka canza munkarin nan, wanda zai maye gurbinsa ya fi shi tsanani, to a lokacin da yake wajibi, wato a lokacin ne wato zaka abin nan zaka daina wannan amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar din. Amma in baka da tabbas, to ba za ka yi la'akari da abin da baka da yaƙini akan sa ba, ka ƙi yin abin da Allah subhanahu wataala ya wajabta maka. Shi ba wannan abin la'akari ne. Ibn Ashur ya yi tsokaci akan wannan. Sharaɗi na uku, bayan shi akwai na huɗu insha Allah. Sannan kuma akwai ladubba su ma guda huɗu da za mu kawo, kuma gashi lokaci ya yi mana. In Allah ya da muka zo darasi mai zuwa, za mu tashi kan wannan sharaɗi na uku, shi ba yana da muhimmanci. Sannan sharuɗa ne da ake an ɗan yi saɓani a kansu guda biyun na gaba da za mu zo da su insha Allah. Sannan mu zo da wasu ladubba kuma na da'awa, sannan sai mu ɗora a kan ayar daga inda muka tsaya insha Allah. Sai a yi haƙuri, abin namu ne, dole mu ɗan faɗaɗa. Kuma kar a manta da taimakon Sunna TV da ake na marayu da kuma Sunna TV insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli lahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.